Malam, mai tambaya na farko yana tambaya ne a kayan malam, menene matsayin karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu a cikin wannan shiri tare da Malam Usmanu, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Suratul Kahfi ɗaya ne daga cikin surorin Alkur'ani mai girma. Karatun Alkur'ani gaba ɗayansa ko wani sashi daga cikinsa yana da tarin lada mai yawa. A wannan shiri na tabbata mai bibiyar mu ya ji inda muka ta kwararo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan falalan Alkur'ani, musamman muka ce a watan Ramadana.
Ramadan.
To amma zancen da ya yi na cewa hukuncin karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, ka san wato hadisan da suka zo kan wannan abu suna nan daban-daban, amma dai da yawa daga ciki ba su inganta ba. Da yawa daga cikin hadisan da suka zo suka yi magana akan falalar karatun Suratul Kahfi, musamman ma hadisan da suka zo suka ware wani ɓangarenta, kamar waɗanda suka ce wanda ya karanta ayoyi na farko guda 10 na Suratul Kahfi ran Juma'a, za a amintar da shi daga fitinar Dujal. Wasu kuma suka ce ayoyin tsakiya, wasu kuma suka ce ayoyin ƙarshe. To kowane hadisi ya zo da ya ware wasu ayoyi ya ce in aka karanta su a Suratul Kahfi, malamai suka ce bayan bin diddigi wannan hadisin bai inganta ba. To amma cewa a karanta wannan sura a wannan rana, da yawa daga cikin malamai sun tafi akan ingancin wannan hadisi. Saboda haka sai zamto cewa surar za a karanta gaba ɗaya, ba wai wani ɓangaren surar ba. Akwai hadisi bi isnadin hasan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa daga wannan lokaci zuwa Juma'a mai zuwa. Imam al-Bahuti yake cewa isnaduhu hasan, da wasu daga cikin malaman hadisi. Saboda haka a dunkule, sunna ce ta manzon Allah karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. Amma karanta wani ɓangaren ta da suna akwai wani ƙarin falala da ake samu, ayoyi 10 na farko ne ko na tsakiya ko na ƙarshe, wannan malaman hadisi suka ce hadisi ne wanda yake mutarib, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ba mu damar karanta Suratul Kahfi duk Juma'a a yi kuma karatu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.